Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. So yan uwa, a yau bidiyon mu ne zan nuna mana yadda za mu yi KYC level 3 a Remitano. So akwai wanda suke complain akan sun yi KYC an yi rejecting nasu, ko kuma sun yi KYC har yanzu yana pending a Remitano. So zan muku bayanin yadda za ku yi solving din wancan issue din, sannan kuma a yanzu zan nuna mana yadda za mu yi KYC level 3 a Remitano. So wanda suka yi level 2 ya yi fail, akwai wani method ɗin da zamu gaya muku, amma na yanzu bari mu fara yin level 3 ɗin nan tukuna, sannan sai na muku bayanin yadda za ku yi KYC level 2 naku in Allah ya da ku wuce ba tare da wani damuwa ba. So ba tare da lokaci ba, kawai da zaran ka shigo wurin KYC naka na cikin Remitano, za ka zo ka an taya akan verify ɗin nan kamar haka. So daga ya kawo ka nan wurin, zai ce maka ka je ka zaɓo bank account naka. Za ka zo ka danna nan wurin option ɗin nan. A nan wurin za ka zaɓo bankin ka da kake da shi. So ni yanzu ina amfani da Access Bank. A nan wurin zan zo saka account number na Access Bank da nake amfani da shi misali. So in kuma kana amfani da wani banki ne, kawai lafiya lau, za ka sa kowane banki ma ka ga dama. Amma fa ka tuna, suna gaya maka fa dole sunan da yake kan wannan account ɗin yi suna ɗaya da wanda ka yi amfani da shi a Remitano ɗinka. So lafiya lau, kawai zan zo in danna account number na a nan wurin. So da zarar na gama sa account number na, ko zan zo in danna kan wannan verify ɗin kamar haka. So da zaran ka danna, za ka ga yana nuna maka "System is checking your bank verification." So yana bincike, za su gano cewa eh, lallai sunan nan yayi ɗaya ne ko bai ba. So da ka danna, za ka ɗan jira shi ya gama wannan verify ɗin. So daga nan kawai za ku ga kawai yana mun "Bank verification successful." So yanzu an yi verify na level 3, shikenan. Dan issue ɗin ba wani aiki ba ne, kawai daga nan ka gama verify naka na level 3. Kun ga na yi verify na level 1, level 2, level 3, yanzu ka gama. Wayannan level 4 da level 5 ɗin nan su kuma he mai swing trading ake ba, wanda za su na suke amfani da app ɗin da su ba important bane. Wayannan guda uku su ne important ɗin. So wayanda ba su yi KYC nasu na level 2 ba ma da yaƙi, dabara na farko shine, abu na farko da mutum zai yi, application ɗin yayi updating nashi, domin idan kuka shiga wani lokacin za ku ga application ɗin ya nuna kamar yana yin downloading a nan wani zai nuna kamar download. So wasu ba sa tsayawa wannan download ɗin ya ƙarasa, kawai su je kawai su yi KYC nasu. Wannan old version ne, baya yi. So idan har ka shigo nuna maka yana wannan download ɗin, ka jira shi ya gama wannan downloading ɗin. So kuma idan naka tsoho ne, ka je ka updating nashi a Google Play Store. Yanzu kun ga nan wurin an saka old version. Idan na kunna shi, zai kai ni wancan old version ne, bai yayi. So dole kawai a yadda yake, kun gan shi cikin sa yadda yake, ba iri ɗaya bane da naka Remitano ɗin. Idan kuma iri ɗaya ne, to lafiya lau, kawai in Allah da kai applying ɗin KYC naka, kuma da kuma Allah da zai lafiya lau. So idan kuma irin wannan ne sun yi rejecting naka, dabaran da zaka yi shine zaka samu farar takarda, ka rubuta musu full name naka a ƙasa, sai ka rubuta Remitano. Idan ku tuna, kwanaki mun ke wani KYC da ake rubuta sunan kamfanin da full name naka da date of birth naka, sannan kuma sai ka yi signing a ƙasa, sai ka haɗa da national ID card ɗinka da wancan takarda ɗin, sai ka riƙe, wani ya ɗauke ka a hoto, sai ka ɗaura musu wancan hoton. So wannan shine logic ɗin da ake yi. So ina fatan kun fahimta. So kuma ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. So kar ku manta kuma ku danna mana liking. So wannan shine ƙarshen ɗan update ɗin da aka kawo game da KYC level 3 na Remitano.